الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare, ko mu ce wannan safiya ta Juma'a. Juma'a babbar rana Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sanya mata wasu ayyuka na musamman da babu irinsu a cikin sauran ranaku. Yau muna 3 ga watan Rabi'ul Akhir 1446 bayan hijira, daidai da 4 ga watan 10 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan masallaci da ke anguwar Jeka da Fari a wannan birni na Gombe, kuma a wannan lokaci, kamar yadda muka yi alkawari, za mu riƙa nazari a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'anul Karim, kowace safiyar Juma'a. Allah ya ba mu ikon fahimta. Muna wannan karatu a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, ya ji kan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, khalifa malam. Muna addu'a Allah ya yi masa taimako da kariya, ya taimaki dukkan masu taimaka masa wurin wannan aiki a matakai daban-daban na ƙasa, na jihohi, ƙananan hukumomi da sauran ɗaiɗaikunmu. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ji kan magabatanmu, iyayenmu, kakanninmu. Allah ya kai rahama kaburburansu. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. To, makon da ya gabata mun fara da wasu bayanai da suka shafi yadda aka samu wannan littafi na Allah, Alƙur'anul Karim, kuma aka sa masa suna Mushaf tun lokacin da aka tara shi, Al-Mushaf, domin sa sunan ma sai da aka taru sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sa sunan. Sannan bisa ɗan takaitacciyar muraji'a, mun ce lokacin Ƙur'ani yana sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, suna rubutawa kuma suna haddacewa, kuma in umarni ne suna bi suna aiki, idan hani ne suna haluwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sahabban a irin wannan mataki ya bar su, har lokacin da aka je yaƙin Ridda, wanda suka ce ba za su ba da zakka ba, Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya yaƙe su. A nan ne aka fahimci an kashe sahabbai masu yawa makaranta Alƙur'ani. Sai aka fahimci kar Ƙur'ani ya samu matsala. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya bai wa Abubakar radiyallahu anhu yana khalifa shawara cewa a zo a haɗa Ƙur'anin nan, a samu compiling, wato Ƙur'ani wanda yake standard one guda ɗaya. Aka yi haka, aka kafa kwamiti, aka yi wannan aiki. Sannan kuma sauran fatu da kofatan dibino da sauran abubuwa da aka rubuta Ƙur'ani aka ƙone su, Suka zama Ƙur'ani guda ɗaya a duniya. Wannan shine ya ci gaba da zama a gun khalifa bayan ya bar duniya, Umar ibn Khattab, khalifa na biyu, Ƙur'ani ya koma gunsa. Bayan ya bar duniya, Ƙur'ani ya koma gun diyarsa Hafsa, Ummul Mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ita ma tana cikin manyan mahaddata Alƙur'ani. Saboda haka bayan ta kuma har wa khalifa na wato uku, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, nan ma aka sake samun matsala, don sahabbai an haɗu da almajirai da sauransu ana karatu, aka samu saɓani don kwafi ɗaya ne a duniyar. To saboda haka akwai matsala kenan. To nan ma aka sake ba da shawara cewa don me ba za a zauna a sake shawara a yi kwafi da yawa ba don a rarraba a duniyar musulunci ta wancan lokaci. To kuma hakan aka yi, aka rubuta kwafi-kwafi, ɗaya a Makka, ɗaya a Madina, ɗaya a Basra, ɗaya a Kufa, ɗaya a Misra, ɗaya a Bahrain, ɗaya a Yaman. Aka bar wa khalifa kwafi ɗaya. Wannan ya sa rigima ta samu sauƙin faruwa bayan an yi wannan. To bayan wannan kuma, yadda aka rubuta a wancan lokacin, kun san lokacin babu wasali, ba ɗigo ma, ɗigo ma babu. Ya za a yi a karanta? Za ka karanta ne a gaban wanda ya koya. Silsila, silsila, kuma har yau Alƙur'ani haka yake. Komai sanin larabcin mutum, ko shi ne baƙureshe, idan ya ce zai karanta ƙur'ani da kansa, bai koya a gun wanda ya koya ba ko ya iya ba, to ba yadda zai iya karanta daidai. Don shi ba kaman karatun boko ba ne, bari in ce kaman rubutun Hausa. Idan ka sai jarida baka san ma me aka yi ba, in ka saya akan hanya za ka karanta ka gane, kuma za ka karanta daidai. To haka shi kuma ƙur'ani, ba yadda za ka yi ka yi daidai sai ka karanta a gun wanda ya koya. Ko dai ka karanta ya ji ya gyara maka, ko ya karanta maka ka ji ka koya. Saboda haka la yu'khadh illa bi talqin. Shi Qur'ani ba a koyansa sai talqin. Talqin shine ka ce kaza. Ina fata muna ji. To wannan lokaci ba ɗigo ba wasali, haka yake ana koyansa daga wanda ya koya. Suka ci gaba da karanta Alƙur'ani wajen shekara 40 da wani abu a irin wannan yanayi. Sai a khilafat Abdulmalik ibn Marwan al'umawi daga Banu Umayya, aka fara tunanin kuskure, kurakure sun fara shigowa cikin harshen Larabci. Saboda me? Saboda waɗanda ba Larabawa ba sun shiga musulunci. Da kuma bayan da za a yi a samu mutum hajin. Hajin shine wanda ake ce ruwa biyu. Misali, da Balarabe da Bahabashiya aka yi aure, kamar yadda muka samu Bilal daga Habasha ya auri diyar, sorry, ya auri ‘yar uwar Abdurrahman ibn Auf, Larabe ba Ƙureshi. To ɗan zai fito rabi da rabi, larabcinsa zai yi kaman na Ƙureshawa duka. Abin da yake faruwa kenan ko a duniyar yau, in ka samu gida uwa daban uba daban a harshe, to za ka tarar da cewa yaron ya zama wani iri, bai iya wancan sosai ba, bai iya wancan sosai ba. Wannan kuma tunda musulunci in ka shiga ka zama daidai da kowa, babu kyamar juna kenan. To amma duk da haka ya kawo rauni. Wannan ya sa fa aka dinga tunanin dole a yi wa Ƙur'ani ɗigo, a yi masa wasali don a karanta daidai, don yanzu masu karanta shi waɗanda ba Larabawa ba sun yi yawa.
To wannan kuma yasa aka yi wannan, aka ci gaba da karanta Alƙur'ani da irin wannan tsari. Kuma yadda muke ganin Ƙur'ani yanzu ba haka aka yi shi ba ko a wancan lokacin. A hankali a hankali aka ci gaba da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda muka same shi, zamanin sahabbai ga yadda aka same shi. Kun ga zamanin Umawiyya, Umawiyya kuma daular Umawiyya bayan Ali ibn Abi Talib ne radiyallahu anhu, sai Muawiya ibn Abi Sufyan. To ake ce daula Umawiyya, ma'ana daular da Muawiya dan Abu Sufyan ya kafa. To nan ne fa aka ci gaba da kawo abubuwa da za su ƙara inganta Alƙur'ani, har aka yi masa izu izu, wata izu 60, aka yi masa nusufi nusufi, aka yi masa rubu'i rubu'i, aka yi masa sumuni sumuni, wanda da duk waɗannan babu. To kuma alhamdulillah, wannan dama alƙawari na Allah subhanahu wata'ala cewa zai kare Alƙur'ani. Wannan alƙawari na Allah a wancan lokaci dai mun san cewa da tawada irin tamu ta gida da kuma fatu ake rubuta Alƙur'anin, fatar dabba da aka jeme, ba takarda. Amma alƙawarin Allah subhanahu wata'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, cewa tabbas mu muka saukar da wannan wa'azi shine Qur'ani, kuma mu masu karewa ne gare shi. To Allah ya kare Alƙur'anin ta hanyar zai yi yawa ya watsu a duniya. Abu na farko da aka fara yi, tunda ana rubutawa da hannu ba dama yayi yawa, za ka daɗe kana rubutawa kafin ka gama, sannan kuma sayansa zai tsada. Saboda me? Saboda zai ci takardu, zai ci lokaci, sannan kuma sai wane da wane. Allah ya bullo da yadda Ƙur'ani zai watsu a duniya a 1530 shekarar miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta nawa? 1530. Kun ga muna 2000 ko? Saboda haka da 24. To kaga wancan lokaci in Allah ya so yaɗa addininsa zai yaɗa shi ko ta hanyar wanda ba musulmi ba. A Bundukiya, al-Bundukiya, Bundukiya gari ne yanzu haka a cikin abin Rome, ƙasar Italiya. Nan aka fara buga Ƙur'ani da keken rubutu, typewriter irin ta da aka fara buga Alƙur'ani. A lokacin take jagororin Kiristanci suka ce lalle akwai haɗari a duniyan nan. In dai aka bar wannan abu ya ci gaba, za a bubbuga da yawa kenan a duniya, zai gama ko'ina. Maza maza aka ƙone shi. Muna ji? To ana nan ana tafiya ana tafiya, aka sake samun wani Ƙur'ani still kuma a Rasha, Rasha ta yau, a 1787, 1787. Sannan aka sake samun Ƙur'ani da keken rubutu shi kuma 1877, shi kuma a India, India ta yau. Ku duba abin yadda ya ta zagawa, ya ta zagawa. Saboda me? Irin wannan yanayin ci gaba ɗin a lokacin bai isa ƙasar Larabawa ba. Amma ai mun sani ko a ƙasar Larabawan ko yanzu hakan injinan buga Alƙur'anin ai waɗancan ne suke yi. Muna ji? To sai 1923 aka fara bugawa a Alƙahira, ƙasar Masar, da jagorancin shugabannin Jami'ar Azhar. To tun daga lokacin kuma aka ci gaba da buga Alƙur'anai da keken rubutu a ƙasashe daban-daban na musulmai da Larabawa da sauransu. Muna ji? To, kamar yadda muka faɗa, alƙawari ne na Allah, yanzu Alƙur'anin ya watsu a duniya, gidan kowa da akwai. Wani ma in an tambaye shi kwafi nawa kake da shi na Alƙur'ani, da tafsiri da gundarin baki da waye, wani ya ce wallahi ban sani ba, sai na je na duba, saboda yawansu. Allah ne subhanahu wataala ya alƙawarin kare addininsa, kare addini kuma da Ƙur'ani ne. To gashi nan yanzu ya yaɗu ko ina a duniya. Shi yasa kafirai sai su ce bari mu fusata musulmai, bari mu ƙona shi. To wanda ya ƙona Ƙur'ani ma aikin banza yi, hauka ne ma. Wanda aka samu alarama guda ɗaya, in ka sa shi, ka bashi abinci, ka bashi takarda da alƙalami, sai rubuto maka sabo. To ai shi ƙona shi ma hauka ne. In dai don a rasa ne ake ƙonawa, to hauka ne wannan. Shi kuma ba kamar sauran littattafai ba, haddace shi ake yi. Ƙananan yara shekara 15 ƙasa da haka, maza da mata sun haddace shi. Wannan gashi na fili. Amma ko shafin jarida ɗaya aka ce ka haddace da harshen ko da harshen ka aka rubuta, ba za ka iya ba. Ko an baka wata guda, ba za ka haddace shafin jarida ba. Saboda me? Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, mun sauƙaƙe wannan alƙur'ani don wa'azi. Gashi nan malami ya tsaya ta wa'azi, a ja aya da ka a fassara. Allah ne ya sauƙaƙe wannan. Kamar yadda muke ba da misali, wata rana mun je gidan talabijin za mu yi program na amsa fatawa, sai na samu wani fasto, shi ma zai yi irin wannan nasu. Sai ya fara, da ya fara ya zo da katon littafinsa, duk da alamu a ciki, kowanne ya sa, ya sa, ya sa, ya sa, ya sa. In an yi tambayar sai ya buɗa, ya buɗa, ya buɗa, ce kaza, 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 da kuma abin da ya rubuta a takarda zai karanta, kaza, kaza, kaza. Ya gama. Da ya gama sai ya ce shi ma zai tsaya ya jinawa. To da ya tsaya, Allah da ikonsa, da muka zo muka ci gaba, in an yi tambaya, in Allah ya taimake ni na tuna amsar sai in faɗa, ko da aya in na tuna sai in faɗa, ko hadisi haka da bayanan dai malaman sunna. Da na gama ya ce sannu malam, na ce sannu fasto. Sai ya ce, a'a malam, na ga baka duba komai. Na ce eh, to ai ka san namun alƙawarin Allah ne, namun ana haddace shi. Sai na ce yanzu ku nakun kamar ban sani ba kenan. Na ce yanzu ku nakun kai baka haddace ba? Ce wai malam, ya ce duk jihar nan ba wanda ya haddace. To kaga ya takaita ne, ba wataƙila ya ce duk ƙasan nan. Saboda me? Saboda ba zai yiwu ba. Kuma kullum a gyara can, a soke can, a ƙara can. New Testament, Old Testament, waye ko ba haka kullum ake fa? Kuma su a Catholic ma, wanda suka fi kowa yawa a duniya, mutanen Pope Papa Roma, shi yana da ikon yin gyara. To kaga mu a Qur'ani akwai shehin da zai ce ko a yi taron duniya ma a ce a gyara can? Babu wannan. Alhamdulillah, mun samu Alƙur'ani standard, gashi nan gidan kowa da akwai, gashi nan a aljihu, gashi nan a waya, gashi nan a kwamfuta, gashi nan ko ina. Alƙawarin Allah subhanahu wata'ala. To Ƙur'anin nan dama da tajwidi ya sauka. Ma'ana me tajwidi? Shine karanta Alƙur'ani daga jayyada yujawwidu tajwidan, kyautata abu yayi kyau, shine tajwidi. Haka ya sauka. Amma mu a nan saboda ƙoƙarin haddace shi sai ai tayi, ai tayi kawai, ba a lura da hukunce hukuncen, sai dai kawai kwaɗayin malami ya haddace Ƙur'anin ya rubuta, a ce malam mai tsangaya kaza ya kafa tsangaya, a zo ana darasu. To ya taimaka ƙwarai da gaske. Amma dai daga baya kuma alhamdulillah an zo ana kyautata karatunsa. Allah jikan Malam Yahaya Yola, wani bawan Allah 70s yana karanta Alƙur'ani a Rediyo Kaduna, yana ce ku zo mu koyi karatun Alƙur'ani. Ya sha zagi, wanda suka san lokacin, ya sha zagi Ce kaji yana bata Qur'ani, wai yana cewa a koya. Duk ba iya Qur'anin ba sai yanzu. To ga gwanaye ko ina, gwani wane, gangaren wane, amma ya zo ya ce a zo a koya. To alhamdulillah, da yake don Allah yake yi, shine mu dai a tunaninmu a dai fito a fili shine farko. Alhamdulillah, duk da cewa dama akwai wanda suke kyautatawa ɗin gwargwadon hali, musamman in an je gabas. To wannan shine wato Alƙur'ani kenan yadda aka karɓo shi daga magabata. Imamu Muhammad ibn al-Jazari, da yake malami ne na Ƙur'ani, ya yi wallafe-wallafe da yawa na ilimin karatun Alƙur'ani, ya ce: "Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu, man lam yujawwid al-Qur'ana athimu." Karɓan Ƙur'ani da tajwidi hatmun lazimu, tilas ne, ya lizumci kowa. Man lam yujawwid al-Qur'ana athimu, wa fi riwaya man lam yusahhih al-Qur'ana athimu. Wanda bai kyautata karatun Alƙur'ani ba, yayi mai zunubi ne shi, sai dai in ya koya ya kasa. Li'annahu bihil ilahu anzala, wa hakaza ilaina, wa hakaza minhu ilaina wasala. Domin da shi ne Qur'ani Allah ya saukar da shi, kuma haka ya iso gare mu da tajwidinsa. Wa huwa aidan hilyatu tilawa wa zinatul ada'i wal qira'a. Sannan shi Qur'ani hilyatu tilawa, adon tilawa ne, wato wa zinatul ada'i, kuma ƙawata ba da karatun Qur'ani ne, wal qira'a. Wa huwa ita'ul hurufi haqqaha. Menene tajwidi? Baiwa kowane harafi haƙƙinsa, min kulli sifatin wa mustahaqqaha, da kowace sifa da abin da ya cancance shi. Wa raddu kulli shay'in li aslihi, ko wa raddu kulli wahidin li aslihi, da mai da kowane abu da asalinsa. Wal lafzu fi nadhirihi ka mithlihi. Lafazi in ka samu madda iri kaza, to in ka samu wata ma irinta ita ma, misali ka fara karatu da madda ja biyu a munfasila, to da biyun zaka tafi ko a ina ka samu Qur'an wannan har ka gama. In ka fara da huɗu, da huɗu zaka tafi. Shine ya ce maka wal lafzu fi nadhirihi ka mithlihi. Ina fata an gane wannan. To kamar yadda muke kwatantawa, ina ce kwatantawa don ba wanda ya iya, amma a cikin 100 wanda suka iya 100 bisa 100 su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, don ya koya musu. Amma sauran jama'a dukkan mu gaba ɗaya har ƙarshen duniya, kowa sai ya yi iya fahimtarsa. To idan a cikin 100 ka samu 40 ma, ai watakila a wani garin pass ne, ko ba haka ba? Amma a wani gari kan fail ne. To Allah ya ba mu iko ko da 40 mu samu a cikin 100 na kwatantawa. Sauran minti nawa? To bari mu sake maimaita Fatiha, kamar da wace baka ba da shawara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Shi ba shi da kauri tunda ya bi kasra. Bismillahi. Kaga na ce akwai na kace bismillahi, la da kauri. To a nan ba shi da kauri tunda kasra ce kafin Allah. Bismi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu. Alhamdu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil a, rabbil a, a. Kace rabbil o, o a baki kenan. Shi kuma ba a baki yake ba, yana makoshi ta tsakiya.
In ka ce rabbil a a, baki kenan, amma a a a, da za ka taɓa makoshinka zai ji kaka ji harafin ya motsu. Rabbil alamin, a a, ba a ba a, la. Rabbil alamin. الرحمن الرحيم. الرح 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 الرحمن الرحيم. Maliki yawmiddin. Kace mo mo yayi kauri. Ma ma, ba me ba kuwa ma ma. Karka ce me, karka ce mo. Ma maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na shi ma ma zama tsakiya. In ka ce no no, ya zama a baki. Iyyaka na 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 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط ال kada ce da bo bo da kauri. اهدنا الصراط صي صي صاد حرف الصفير، kuma istila'i sa si su sa si su siran da kasra si. اهدنا الصراط صراط را da si da ra da ta duk da kauri. اهدنا الصراط ال طل طل, karka ce bali kuma karka dawo da shi, daure shi. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط kace sura sura damma kenan, ru'a kenan. Su in kace su si sa si si sa su, in kace sura a damma kenan. Ihdina si si اهدنا الصراط المستقيم. صراط صراط صي صراط الذين أنعمت عليهم. أنعمت أنعمت أنعمت. صراط الذين أنعمت عليهم. أنعمت عليهم غير المغ غير المغ غير المغ غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah taimake mu. To dai za mu ci gaba da yi bisa shawarar wasu. Idan an zo an karanta kuma sai a nemi ko mutum biyu ko uku ko hudu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas su rika karantawa ko ana ji don ya tattaimaki saura. Amma a ce ko sai kowa ya yi nan kan ba zai yi ba, amma dai za mu zo mu ce wa zai yi. Idan mutum ya faɗa da kansa to yana son a gyara masa kenan. Kuma ana gyara wa wani sai ka kaddara cewa kai ake gyarawa. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am.
Saboda gidaje sukan ji amfanin mata sukan ji suna jin daɗin abu. Amma yayin da kake ɗan ɗaga kai kau da fuskanka, kuma ba ta isa ga mata, shine suke ɗan yin ƙorafi ko za a samu a dawo da shi ta nan ya dinga fuskantar ka gaba ɗaya da duk inda ka juya zai amsa kowanne yana kai.
To ya zama a tsakiya nan.
Eh.
To sai ku gyara ku masu. Allah ya saka.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon fahimta da aiki kuma da yi don Allah. Bi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayan Allah da aka gina wannan masallaci da nufin Allah ya sa abu ya zama sarkaci jari, Allah ya musu ladan kabururan su. Iyayen su malam ɗin da namu, Allah ka gafarta musu. Malaman mu da shugabannin mu, musamman na wannan ƙungiya Jama'a ta dawa ya kamata sunna, tun daga kan mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa, da ban malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya Allah, muna roƙon ka taimake shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Hashimi da dukkan mataimakansa a mataki na ƙasa. Ka taimaki shugaban majalisar malamai na jiha, shi a Sheikh kenan, da shi da dukkan mataimakansa a mataki na jiha. Ka taimaki shugaban majalisar malamai Gombe ta Kudu, Gombe Local Government, Gwana, waɗanda suke wannan yanki namu, Allah ka ƙara musu, da shauran shugabanni na jiha gaba ɗaya da ma na ƙasa baki ɗaya, Allah ka taimake su baki ɗaya, ka ƙara musu ilimi da fahimta, ba mu ikon yin su biyayya cikin abin da suka umarce mu da shi. Ya Allah, muna roƙonka damunan nan Allah ka ƙara wata albarka, abin da aka noma Allah ka sa ya zama rabon mu. Marasa lafiyar mu na asibitoci da na gidaje, Darakto Janar Ali Zubairu da sauran waɗanda ba mu ambata ba, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu. Ya Allah, muna roƙonka wannan wa'azi da a cikin garin Yola, Allah ka sa a je lafiya a dawo lafiya. Allah ka sanya tasirin wa'azin a cikin ga zukatan al'umma musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Allah ka ba mu ikon fahimta da aiki. Karanci kulhu da kula uzu bi rabbil falaq da kula uzu bi nas bayan da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.